Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci yadda na saba kawo muku ingantattun magunguna na musulunci da kuma na gargajiya. Yau ma gani na zo muku da maganin wata matsala. Wannan tsaraba ta maza ce, ba ta mata ba. Wato maganin ƙanƙancewar azzakari. Ga duk wanda ya ci karo da wannan matsala ta ƙanƙancewar azzakari, to ga maganin da in ya daure ya ci gaba da amfani da shi, insha Allahu azzakarinsa zai warware, zai miƙe kuma zai ga canji cikin yardar Allah. Sannan kafin na muku bayanin abubuwan da za a haɗa domin magance matsalar ƙanƙancewar azzakari, idan zuwanku na farko kenan wannan channel namu, wato Musa Muhammad Gyara Kayanka TV, sai ku daure muna barar subscribe, ku danna mana subscribe. In son samu ne ku danna ƙararrawar sanarwa, wacce ta ce zai sa daga mun ɗora kowane irin bayani na kowane irin magani akan YouTube za a sanar da ku kai tsaye ba da wani jinkiri ba. Wato kuma dukkan abubuwan da muke bayarwa, idan Allah ya sa aka jaraba aka dace, sai a yi wa Annabi salati abin da ya sawwaƙa domin nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bada lafiya, ya bada waraka. Wato da farko abubuwan da za a nema domin magance matsalar ƙanƙarcewar azzakari su ne kamar haka. Za ka je kasuwa wajen 'yan saida albasa, ka sayo ƙatuwar albasa mai kyau guda ɗaya ta isa. Sannan ka nemi zuma ta asali mai kyau wacce ba ta da mis. Asalin zuma mai kyau wacce ba siga a cikinta, sai ka sayo ta kamar rabin kofi. Yawwa, idan ka samo wannan zuma sai ka zo ka samu wuƙarka mai kyau, ka yanka albasan nan ƙanana ƙanana, in ƙanana ƙanana sosai kamar ta gutsun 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 gutsun. In ka yanke ta ƙanana ƙanana ta koma tsaki tsaki hakan nan, kar dai ka sa ta a turmi fa ka saɓe, ko ka sa ta a blender ka niƙe. Ka dai yanka ta ƙanana ƙanana sosai. Idan ka yanke ta suka yi mitsi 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 mitsi, sai ka samu wannan zuma wadda ka sayo kamar rabin kofi, irin kofin masu shayi misali, ko cikin kofi. In son samu dai rabin kofi dai ka samo kamar rabin kofi. Sai ka kawo zuman nan, ka kawo albasa nan da ka yanka ta 'yan ƙanana ƙanana, sai ka zuba a cikin wannan zuma, wato rabin kofi. Idan ka zuba wannan albasa sai ka samu cokali mai kyau, ka gauraya ta, kai ta gauraya ta, kai ta gauraya ta da kyau, ka tabbatar ta haɗu da kyau. Sannan sai ka samu guri ka share, ka gyara zama, zama mai kyau za ka gyara. Ka sa cokalin nan ka yi ta ɗebo wannan haɗin zuma da albasa kana ci. Ka yi ta ɗebowa kana ci har sai ka gama cinye wannan albasa da zuman gaba ɗaya. Ka suɗa kofin ka tas. Idan ka suɗa kofin ka tas ko robar da ka zuba wannan abun ka yi faɗo, shikenan sai ka tashi ka ci gaba da harkokinka. To insha Allahu in dai ƙanƙancewar azzakari ne ko raunin azzakari, ka ji wai azzakarinka bai da ƙarfi, bai miƙewa yadda ya kamata. To insha Allahu tun daga wannan na farko da kai zaka fara ganin canji. Canjin da zaka gani shi zai ƙara baka ƙwarin gwiwar cewa bari na ƙara yi bayan sati ɗaya, ko ka yi sau biyu a sati, ko duk bayan sati ɗaya ka riƙa yi, ka samu kamar wata 2 kana yin irin wannan haɗi. To insha Allahu za ka ga canji kuma za ka yi mamaki da yardar Allah game da miƙewar azzakari ya ƙara tsawo kuma ya yi ƙarfi, ka samu ƙwarin gwiwa wajen gudanar da gamsar da iyalanka. Insha Allahu za a samu waraka game da wannan matsala idan aka bi wannan hanyar aka dace. Na samo muku wannan bayani ne daga group mai suna Magani a Gonar Yaro, hadarar an wato Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa. Mai lambar waya 080 60606050. Ni kuma Musa Muhammad Gyara Kayanka da na kawo muku wannan Bayani, mai lambar waya 08036472402. Za ku iya tuntuɓar Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa akan wannan lambar waya tasa domin neman ƙarin bayani akan wannan magani ko kuma wata matsala ta daban. Za a same shi a wannan lambar waya ko ta WhatsApp ko a kira shi. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake cewa sai wani karo idan Allah ya sake haɗa mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Sai ku danna subscribe domin samun ingantattun magungunan gargajiya da na musulunci daga gare mu.